Zainab, haƙiƙa Ubangiji ya halicce mu ne kawai domin mu rayu da juna. Na yi imani da sunayen Allah cewa da ke kaɗai zan rayu. Me yasa zuciyarki ba za ta gaskata abin da nake faɗi miki gaskiya ba ne, Zainab?
Ta ya zuciyata za ta gamsu da abin da bakinka yake gaya min gaskiya ne? Ta ya zan iya gaya wa da duniya cewa kai ne muradin raina? Me yasa zuciyanka take so ta nuna son kai a kaina?
Ki haƙuri ki daina kuka, Zainab. Ba ina nufin son zuciya ba ne. Sai dai ina so ki fahimci cewa son da nake miki ya zarce wa son zuciya. Dan Allah ki haƙuri ki daina kuka. Saboda na yi imani da cewa ke kaɗai nake so duk faɗin ƙauyen nan. Kuma ko da a ce da minti ɗaya ne na cutar da ke, na tabbata ba zan taɓa gafarta wa kaina ba. Haka dan Allah ki haƙuri ki daina kuka, Zainab.
Ta ya ruhin jikina da zuciyata da gangar jikina za su gane abin da kake gaya min gaskiya ne?
Ta yadda zuciyarki take bugawa yayin kallon idanuna. Don haka ki haƙuri da Allah ki share hawayenki. To na gode sosai. Saboda murmushin nan naki da kika yi kawai ya isar min da wani saƙo a cikin zuciyata na cewa kin haƙura. To na gode sosai. To ya kamata mu ƙarasa ko?
Ga masoyan da sun zamo kamar 'yan uwa, ba su gana ba, ba su ko shan ruwa.
Ba ni da wani buri wanda ya wuce in ganni a ɗakinka.
Gaskiya ne. Ni ma ai wannan ranar daman nake jira ta zo. Da za a iya bani wani dama guda ɗaya a duniya, da bai wuce in ce a bani ke a matsayin matata ba. Zan yi dukkanin komai domin ganin cewa na faranta miki.
Ni ko da Ubangiji na zai tambaye ni, bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. A mallaka min kai kuma sannan mu mutu tare mu rayu tare. Ko da mutuwa ta zo ta riske mu tare.
Ai ko idan haka ne, da zan sanar da magabata na cewa idan har mun mutu, su kai mu tare, su birne mu tare, su sa mu a rami ɗaya tare. Saboda haka shine kawai zai sa mu yi rayuwa cikin farin ciki tare da ƙaunar juna.
Ya Ubangiji Allah, idan har soyayyar mu gaskiya ce, ka nuna mana ishara.
Ya Ubangiji Allah, Allah ka sa addu'ar mu ta zama karɓaɓɓiya.
Amin Adam.
To soyayya suke akan gaskiya, to dube su ma kamar su ta zam ɗaya.
Zainab! Zainabu!
Adam!
Haba, haba.
Ya haka sai numfarfashi kake yi?
Lafiya lau wallahi. Ai tun daga ƙofar gidanku nake ta kwala miki kira baki ji ba.
Kash. Gaskiya ban ji daɗi ba, ban ji ba. Gashi kwata-kwata bana so kana wahala, dan da ka sha wahala gwara ni na sha wahala.
Haba, kada ki damu da wannan hakin da nake ai. In dai akan ki ne ba abin da ba zan iya ba matuƙar zaki farin ciki ki.
Wannan haka yake. To ka yi haƙuri, ka ji sannu fa.
Yanzu dai ba wannan ba, mu je raka ki ki ɗeba ruwan sai mu wuce gida.
A'a, ka dakata. Ka san a rayuwa ni ba na so ka sha wahala, da ka sha wahala gwara ni na sha wahala. Ka ga ruwa baka saba ɗiban ruwa ba, ka bar ni ni dai in je in ɗiba ruwa.
Kada ki manta abin da na faɗi miki. In dai akan ki ne zan iya yin komai matuƙar ke za ki rayu. Don haka mu je kawai na raka ki ki ɗebi ruwa.
Wannan haka yake.
Ba zai yi ba, cire ki sai dai a zara raina. Kwatankwacin mai sunan ki in na je zan martaba.
Ɗan ba ni na ci. Wai yanzu kina nufin ba za ki bani ba? Shikenan.
Adam kenan. Gaskiya ko? Ina matuƙar yi maka godiya akan kulawar da kake bani.
Haba Zainab, bai kamata a ce kina godiya ba, saboda abu ne wanda ya riga ya zama wajibi a gare ni na miki shi.
Cancanta ce ta sa a gode maka, ko dole ne in gode maka kuma in ƙara gode maka.
To ba damuwa, na ji dai, yanzu sai yaushe?
Ba zan iya ce maka komai a yanzu ba.
To, saboda me?
Adam, kai ne jinina, kuma kaga ba zan iya rayuwa ba tare da jinina ba. Daidai da daƙiƙa ɗaya ba zan so abin da zai raba mu tare da kai ba. Na fi son ko da yaushe mu kasance tare.
A zahiri Zainab, kin cancanci yabo da jinjina sakamakon ingantacciyar soyayyar da ke tsakanina da ke. Zainab, ke ce ruhina.
Adam kenan. Adam, kai ne namiji na farko da ka san daga inda farin ciki na yake zuwa. Kai ne ka san inda walwalata da jin daɗin rayuwata take fitowa, Adam. Adam, ina ƙaunar ka. Kuma sannan ina son ka fiye da yadda fulawa take son ruwa, ko kuma in ce fiye da yadda shuka take son ruwa.
Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin kyakkyawar mace wacce za ta zama uwar ɗakina, uwar 'ya'yana.
Ni kaina a koda yaushe ina yi wa Ubangiji na godiya, kuma sannan ina ƙara yi wa kaina godiya da ya bani kai a matsayin mijin da zan aura.
Allah, na gode ma sosai da ka bani kyakkyawar wannan yarinya. Yanzu dai bani dai in ci. Ba za ki bani ba da gaske? Shi ke nan, ba ruwana da ke.
Na gashi.
Ba su gana ba, ba su ko shan ruwa, to dube su ma kamar su ta zam ɗaya, to soyayya suke akan gaskiya.
Zainab, tashi tashi ki zauna to. Baki ciwo ba? Sannu. Baki yi ciwo ba?
Ban ji ciwo ba.
Sannu, kin tabbata baki yi ciwo ba?
Sai dai na rasa abu ɗaya.
To, me kika rasa kuma, Zainab?
Kunya na ji.
Kunya kuma?
Mm, kunya na
Ashe akwai ranar da za ta zo da za ki ji kunya ta, Zainab?
Sosai kuwa, yau ba gashi ka gani ba, akwai ranar da zan ji kunyan ka na abu ɗaya, kuma yau gashi ka gani.
To in dai haka ne Zainab, duk duniya, duk duniya babu yarinyar da take da hankali, natsuwa, tarbiyya, sanin ya kamata tare da haƙuri, wadatar zuci kamar ki. Don haka kar ki ji komai, Zainab.
Idan ko haka ne, gaskiya zan dinga jin ɗauka kaina na fi kowace mace a duniya. Musamman har in dai za ka dinga yi min irin waɗannan kalaman masu daɗi. Gaskiya na gode.
Gaskiya ne. To amma
A'a, ka gaya mana, ka ga tsakanina da kai ba kunya ko kuma wani haufi. Kar ka ji tsoro, ka gaya.
Tashi dai mu tafi, kar ki damu, mu je kawai.
A'a dai.
Tashi mu ƙarasa dandalin, kar ki damu.
To shi kenan.
Sarƙaƙiya ta suna shiga, ya zan yi da raina. Ƙaunar kina saka ta tabi jinin jikina. Ba zai yi ba cire ki sai dai a zara raina.